أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة، سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا، وكذلك نجزي المفترين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات ثم تابوا، والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح، وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء، قال عذابي أصيب به من أشاء، ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
حسبك حسبك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinukun watan Ramadan. Yau Laraba 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya mun tsaya aya ta 59, yau za mu tashi daga aya ta 59. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Cikin bayani game da wannan ayat da ke magana game da hijabi, mun ce wannan tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake ce ma ayatul hijab. Wannan ɗaya ce daga cikinsu wadda take bayani akan wajabcin mace ta sa hijabi, ta rufe jikinta. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Ya kai annabi, ka ce ma matanka da 'ya'yanka mata da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauko da lullubinsu, su aza a jilbab ɗinsu a kawunansu. Wannan ayat, wasu malamai sun ce na farko tana nufin cewa maza aka yi ma magana akan hijabi. Kun ga hijabi, sai aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ka ce ma matanka da 'ya'yanka mata da matan muminai, domin ya nuna cewa namiji shi ake wa magana game da hijabin mata tai. Duk da ita wajibi ne ta saka, to amma shi ya kamata a ce ya kula ta saka, ya kula yashi ta saka. 'Ya'ya mata da ke fita waje babu hijabi, matan aure da ke fita waje babu hijabi, suna da laifi, kuma mazansu suna da laifi, iyayensu suna da laifi. Domin me? Domin da Allah zai magana hijabi sai ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, ya kai annabi, ka ce matayenka da 'ya'yanka mata. Kaga namijin shi aka wa magana, yayi ma mata ne magana. Ya kai miji, ka wa matanka magana. Ya kai uba, ka wa 'ya'yanka magana. Wasu malamai sun ce don shi Allah ya ce wa nisa'il mu'minina, bai ce wa nisa'il mu'minati ba. Da an ce nisa'il mu'minati, da su matan ake magana da su, amma domin a nuna yanzu kai mai gida kai aka magana da kai, kai miji kai aka magana da kai, sai aka ce matan muminai, domin ku muminan ku ake magana da ku, ku tabbata cewa matan ku sun saka hijabi. Don haka wajibi ne ga mai gida ya kula cewa iyata in za ta fita, za ta fita da hijabi. Wajibi ne ga miji ya kula cewa in mata ta za ta fita, za ta fita da hijabi. Ba a son miji ya kasance dayyuth wanda baya da kishi, dayyuth baya shiga aljanna. Mutum ya kasance cewa mata ta duk yadda ta fita bai damu ba. Wani ma shi ke ce ma mata ta ta fita babu hijabi, wai ta ɗarme jikinta domin a ga mai kyau yake aure. Akwai wanda ke ce ma ɗiya shi haka. Akwai ɗiyar da ke cewa ban yadda in tafi inda babana da hijabi. Da labari aka bani da sai in ce kai, wani labarin ya inganta, ni gani da kaina. Yarinya tana saye da hijabi, za ta je ta wa babanta magana, sai ta ce to bari in cire hijabi, in babana ya ganin da hijabi faɗa ya kai min. Don Allah ji wannan lalacewar. In babanta ya ganta da hijabi faɗa ya kai mata. Babanta ya sun ta sa tufafi matsatsi ko ta sa tufafi, faɗa yake da ce ta sa hijabi. Kaga akwai matsala. To da kai ake, ya kai babanta. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan lalacewar ta yi yawa. Akwai waɗanda game da matansu haka ne, sun yi kuskure, amma dai bai kai lalacewa game da kamar ɗiyarka ba. Ya ce kana son ɗiyarka ta dinga sa ɗamammin kaya, baka son ɗiyarka ta sa hijabi, ya zama issue. Akwai waɗanda in sun aurar da 'ya'yansu wani gidaje suna faɗa kada a bari 'ya'yansu sa hijabi, don me za a ce 'yarshi ta sa hijabi a wannan gidan? Kaga duk wannan kuskure ne. Wasu kuma ga 'ya'yansu, wasu kuma ga matansu, ba daidai ba ne. Don shi Allah ya kira ya ce wa nisa'il mu'minina, bai ce wa nisa'il mu'minati ba, da na matan muminai, domin a jawo hankalin muminan su da yake lamarin yana ga hannunsu, ya zan cewa kowa ya kula da cewa wadda ƙasa ne ta sa hijabi. Don shi Sheikh Muhammad Misal Uthaymin ya ce wa qawluhu ta'ala wa nisa'il mu'minina yashmalu zawjatil mu'minina, yana kunsan matan muminai, wa manil mu'minina alaihinna wilaya, da duk wa'inda muminai ke jibinta al'amarin su, minal banati, na 'ya'yansu mata, wal akhwati, da 'yan uwansu mata, wal ammati, da gwaggwanninsu mata, wal khalati, ko kuma da innoninsu mata, wal khalati, da gwaggwanninsu mata, wal ummahati, da iyayensu mata, wa gairi zalika, da sabanin wannan. Don haka ko mahaifiyarka kaga za ta yi ta babu hijabi, kana cewa mama ki sa hijabi, saboda Allah ya ce wa nisa'il mu'minina, mu aka wa magana cewa mu muku magana ta sa hijabi. Haka gwaggonka da innaka, haka kanwarka da yakka, da duk wata mata da a ƙasanka kai namiji, to in kaga za ta fita babu hijabi ƙasan wa nisa'il mu'minina, to wajibi ne kai mata magana ka ce ta sa hijabi. Gare ka Allah ya sa tarbiyyarsu. Sai Allah ya ce zalika adna an yu'rafna. Kahin zalika adna an yu'rafna, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan ayat mafi yawan malamai ke kafa hujja da ita akan wajabcin rufe huska.
Domin Allah ba inda ya ce a sa hijabin ga kafaɗa ne ko ga ina, ya ce alaihinna, akan su gaba ɗaya. Don haka ba a bar wajen da za a ragewa ba. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, alaihinna duk jikinsu, duk jikinsu ya shiga ciki. Jiya mun yi bayani cewa matsalar niqabi matsala ce mai saɓani, cewa wasu malamai sun tafi akan wajibi, duk malamai sun tafi akan cewa sa niqabi shi yafi, sai dai wasu su sun tafi akan wajibi ne, wasu su kuma sun tafi akan sunnatun wa mustahab, cewa sunna ne kawai da mustahabbi. Wanda suka tafi akan wajabci da wannan alaihinna suka kafa hujja akan su dukkanin su min jalabibihinna. Sai Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina, wannan shi zai sa a gane su ba za a cutar da su ba. Riwayoyi sun ci tahowa wanda dukkanin su ba su inganta ba, cewa munafukai ne lokacin idan mata suka fita biyan buƙatar su wajen gari. Mun san da babu toilet, babu makewayi a cikin gari, don shi ake ce mai bayan gari. Can sai an fita bayan gari a biya buƙata. Mun karanto na a tafsirin Suratul Nur, na Aisha kazafin da aka yi mata, bata san an yi mata kazafin ba sai da ta fita wajen biyan buƙatar ta wajen gari aka bata labari, mahaifiyar Mistah ta bata labari. Tayyib, don haka sai ya kasance idan za su fita biyan buƙata wajen gari, sai ya kasance munafukai suna tare su, suna yi musu maganganun banza. In sun gane diya kike ba su kaiwa gare ki, amma in baiwa kike sai su yi miki maganganun da ba su dace ba. Don haka sai Allah ya ce idan suka sa wa'annan hijabban, zalika adna an yu'rafna, wannan shi zai sa a gane su, a gane ƴaƴa ne ku, haka ya kamata ku sa hijabi. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba, domin diya take sa hijabi ba baiwa ba. Baiwa ma tana sa hijabi idan za ta fitinu. Zan karanta mana maganar Shehul Islam akan haka, amma dai asali shine diya ita yake wajaba ta sa hijabi. Lokacin Sayyidina Umar idan ya ga baiwa ta sa hijabi irin na diya ta ruhi ko ina, yana hana ta, har bulala yake sa a yi musu, ce ba a bari, domin ana rabewa tsakanin 'ya'ya da kuma wayanda suke bayi. Don haka zalika adna an yu'rafna, wannan zai sa a gane su, a gane 'ya'ya ne ba bayi ba ne. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Jiya da musulunci yake hana cutar da mace, ji zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Ashe aya guda Allah ke magana cewa kada a cutar da mata, ba za a cutar da, ga yadda za ku yi mata domin kada a cutar da ku. Don haka wannan ya nuna yadda addinin musulunci ya kiyaye haƙƙin mace, yadda baya son a cutar da ita. Sai ka ɗauki fala yu'zaina a matsayin ka'ida a rayuwarka, kakka cutar da mata. Kuma wannan ɗaya ta ishe ka, yance ka yi magana game da musulunci haƙƙin mata, ka ce Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina, wannan shi zai sa a gane su ba za a cutar da su ba. Don haka musulunci ya hana a cutar da mace. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara ne mai rahama. Mun ce ayat maza Allah yawa magana. Hajjiya muka ce wani ya ce matan da ke sa hijabi ɗayan uku ne, ko matan annabi, ko ƴaƴan annabi, ko kuma mata muminai, su ne matan muminai. To yanzu a ƙaddarta da mutum ya auri Ahlul kitabi, namiji ne musulmi yake auren mace kirista ko kuma mace ba yahudiya, yana wajaba ta sa hijabi? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ce wa in qala qa'ilun, idan wani ya ce alkitabiyatu idza tazawwajna minal muslimina, idan Ahlul kitabi Yahudawa da nasara suka auri musulmi, hal yukhatabna bil hijabi, ana yi musu magana a ce su sa hijabi, wannan khitabi yana kai gare su? Ragma qaulihi ta'ala, duk da cewa da Allah ya wani sa'il mu'minina, matan mu'minai, watan mata na mazaje mu'minai, wa hal yuqalu innaha ghayru mukallafa, za a ce tunda an ce matan mu'minai kuma mijinta mumini ne, to zai sa ta sa hijabi? Wa hal yuqalu, ko ana iya cewa innaha ghayru mukallafa fala tukhatab, ai ita ba musulma bace, ba ai mata takalifi ba, don haka ita ba ai mata magana, ba da ita ake ba, ba za a ce ta sa hijabi ba. Sai shek ya ce fal jawabu fi qawlihi ta'ala wa nisa'il mu'minina, a jawabi shine cewa da Allah ya da matan mu'minai khitabun muwajjahun lahunna, magana ce wadda aka yi gare su, wata duk wanda an matan mumini ta shiga, in dai matan mumini ce. Yanzu abin da ake kula game da hijabi, ba mata ita ɗaya tana mumina ba. Kun ga wani hikima ta Alkur'ani da bai kawo wani sa'ul mu'mina ce ba, Sai ce wani sa'ul mu'minina, wani sa'il mu'minina, da matan muminai. Saboda zai yi mumini yana da mace da ba mumina ba, zai yi shi musulmi ne mata ta kirista ce, zai yi shi musulmi ne mata ta ba yahudiya ce. Don haka sai Allah ya ce nisa'il mu'minina, sai Allah ya ce al-khitabu muwajjahun lahunna. Yanzu magana ana yin ta ga duk wanda an matan muminai. Wa illa fa ghayrul mu'minati yajibu an yasturna wujuhahunna, wa'inda ba mu'minai ba maza ma, amma matan mu'minai na yana wajaba su rufe huskokinsu, li'anna alfitnata hasila, domin fitinar da ake gudu tana iya aukuwa da su. Bal rubbama takunu alfitnatu fi ghayril mu'minati akthar, zai ma fitina ta kasance ga matan da ba mu'minai ba ya kasance ta fi yawa. Li'anna ar-rajula yaqulu, domin wani namiji yana iya cewa hadhihi kafira fa dhanbuha a'zam, wannan ai kafira ce, zunubin ta komai ma muka yi ma zunubin kahircin ta ma yafi yawa. Fa li'annahu ya kawo yayi ta kawo dai magana mai tsawo ciki, ya ce wa hiya mukhataba wala siyama fil umuri adh-dhahira, wa lihadha yamna'una min izhari al-khamri wal khinziri. Don shi ana hana su hitar da abin da ya shafi giya da naman aladai wa ma ashbaha zalika, ma annahu mubahun fi shari'atihim, tare da cewa halas ne a shari'ar su, amma duk ana hana su. Duk wannan ya nuna cewa in dai mumini yake aure to lalle dole ne mace ta sa hijabi. Asali abin da aka sani kamar na gaya muku shine ya ka sa hijabi ba baiwa ba, ya ka sa hijabi ba baiwa ba. Har Sayyidina Umar kamar na gaya muku yana hana mata bayi su saka hijabi saboda za su yi kama da muminai, za su yi kama da ƴaƴa. Kuma bauta illa ce, aibu ne, na kasa ce, tawaya ce, babbar tawaya. Nan shi annabi sai ce da ba zai biya uba ne da komai ba sai in ya same shi bawa ya yanta shi. Je da aka yi ka samu mutum bawa ka yanta shi kamar haƙƙin uba, kamar haƙƙin ka haifi mutum, saboda kamar ka samar da shi ne a da yana wani abu daban, wani abin kyama, wani abun da bai kai ya kawo ba, wani abun da bai da haƙƙi. Bawa ko fa juma'a fa bata zan wajibi gare shi ba, juma'a wannan bata zama wajibi gare shi ba. Wani abu in zai yi sai ya nemi izinin mai gida ne. Komai hatta abubuwan ibada, sallar ga farilla wajibi ce yayi, amma ta nafila zai iya zuwa yayi sallar nafila, sallar tarawihi sai mai gida ne ya yarda. Bai da incin ya tafi masallaci yayi sallar tarawihi ko tahajjud. Zai iya ta itikafi? A'a, sai ya tambaye mai gida ne ya yarda. In yayi laifi da ake bulala 100, shi bulala 50 aka yi mai. Don haka bawa bai da kima. Don haka duk da hijabi sai a ce ‘ya'ya ke sawa su rufe jikinsu duka banda mata, banda bayi. To amma da za a samu wata baiwa wadda tana da kyau, kyauta yana iya jan hankalin mutane. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna hadha fil ima'i allati la yukhsha minhunna alfitna. Hana sa hijabi su rufe jikinsu wannan daga bayi mata da ake ji da ba a ji matsaron fitina. Wa almal ima'ul jamilat, amma ƴaƴa mata bayi masu kyawo, allati yaftinna, wa'anda ke iya fitinatar da mutane, fa innahu yajibu alaihinna an yughattina wujuhahunna, su ma yana wajaba su rufe fuskokinsu. Yanzu wasu mata cewa suke a'a, an ce a sa niqabi ne ga irin waɗanda kyawunsu ya wuce wuri masu jan hankali. Eh haka ne, amma a bayi ba a 'ya'ya ba. A 'ya'ya ko ba ta da kyawu tana sa hijabi, tana sa niqabi, kiyaye. A 'ya'ya mata ne. Ga yanan ya ce inna hadha fil ima'i allati la yukhsha minhunna alfitna, cewa ba sai an sa niqabi ba, sai an rufe huska ba, ga bayi ne waɗanda ba a jin tsoron fitina da gare su. Amma ima'u, amma bayi mata, aljamilatu masu kyawo, allati yaftinna, wayanda suke iya fitinan mutane da kyawun su, fa innahu yajibu alaihinna an yughattina wujuhahunna, su kan yana wajaba gare su su rufe huskokinsu. Wa dhalika li khawfil fitna, wannan domin tsoron fitna, la li ilhaqihinna bil hara'ir, ba don ana son a riskar da su da 'ya'ya ba, wayanda 'ya'ya su yake wajaba su saka hijabi su rufe ko ina a jikinsu. Na kawo wannan ne domin yau akwai mata da yawa da ke cewa ai ana cewa a sa niqabi ne a rufe fuska ne ga matan da kyawun su yayi yawa ne.
Wata in ta ga ƴar uwarta ta sa niqabi sai ta yi mata wannan. Ai ba dole ba ni sa niqabi ba, ba ku aka ce ku sa niqabi ba. Mata ne waɗanda kyawun su yayi yawa ake cewa su sa niqabi, eh, amma na bayi. Amma ƴaƴa na ƴaƴa to dukkanin su ana cewa su sa niqabi, ko masu kyau ne ko ba masu kyau ba ne. Bal masu mata bayi su ake hana su sa niqabi in aka ga za su yi kama da maza, kuma idan za su yi kama da ƴaƴa idan kyawun su bai kai ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance mai gafara ne. A can da in baki sa hijabi, yanzu ki ji hukunci hukuncin sa hijabi, kika fara sa hijabi, to Allah ya kasance mai gafara ne, zai gafarta miki abin da ya wuce. Can da in baka sa, matanka ba su sa hijabi, in ƴaƴanka mata ba su sa hijabi, in wa'inda a ƙasanka na ƴan uwanka ba su sa hijabi, to idan yanzu ka tuba ka gyara, wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance bai gushe ba, mai gafara ne, rahiman kuma mai jinƙai ne. La illam yantahi almunafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها، ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Sai Allah ya ce la illam yantahi almunafiquna. Sai Allah ya ce la illam yantahi almunafiquna, idan munafukai ba su hanu ba, da munafukai, walladhina fi qulubihim maradun, da wayanda adda rashin lafiyar sha'awa a cikin zukatansu, wal murjifuna fil madinati, da masu kawo tsoro a cikin Madina, idan ba su hannu ba suka daina abin da suka yi, lanuguriyannaka bihim, za mu shishata maka su, za mu shuna ka a kansu, za mu aza ka a kansu. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su yi maƙwabtaka da kai a cikin Madina ba sai ɗan lokaci ɗan kaɗan. Bayan an yi maganar munafukai wayanda suke tare mata in sun fita, aka ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Yanzu sai aka ce ma mata ga yadda za ku dinga yi ku tsira daga illa da aibi na munafukai. Sai aka dawo ga munafukan su kuma masu yin haka, cewa ku kuma ku hannu, su ne wallazina fi qulubihim maradun, wayanda adda rashin lafiya cikin zukatansu. Da yawa malamai sun fassara rashin lafiya na zina, sun ce wannan da mazinata ake, wayanda ke tare mata a hanya, wayanda ke biyan matan auren mutane, wayanda ke biyan 'ya'yan mutane, suna magana, suna tattalin su lalata su, da su ake wallazina fi qulubihim maradun. Na haka la illam yantahi almunafiquna, idan munafukai ba su hannu daga abin da suke na munafuci ba, na tare 'ya'ya mata in za su fita wajen biyan buƙata, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda suke da tsoro a cikin zukatansu, wal murjifuna fil madinati. Wannan kashi na uku su ne masu kawo tsoro a Madina. Wasu malamai sun ce wannan duk siffar munafukai ne, don haka su ne almunafiquna, su ne wallazina fi qulubihim maradun, su ne almurjifuna fil madinati. Wasu sun ce a'a, kowane su zaman kai ne yake, zai yi a samu wani wallazina fi qulubihim maradun yana da rashin lafiya ta sabo, amma ba munafiki ba ne, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yi imani a ɓoye, amma dai shi yayi wannan, amma dai yana yawon batanci, domin mai yawan sabo bai zama munafiki. Munafici nifaqul akbar, to wannan abu ne wanda yake cikin zuciya yake, wanda bai yadda ba, kamar yadda muka karanto munafukai da suka yi a yaƙin Ahzab. Don haka wal murjifuna fil madinati su ne wayanda ke tattalin tsorata muminai in za a fita yaƙi, sai su zo, mun karanto su baya, sai su zo su dinga tsorata muminai, sai su ce la muqama lakum farji'u, ba ku iyawa da waɗannan mutane, babu matsaya gare ku, ku koma. Cewa duk wani abu da ya taso in muminai za su yaƙi da waɗanda ba muminai ba, ku tuna surar ta yi magana game da yaƙi da yawa, sura ce ta Madina. Don haka nan Allah ya kawo su ne domin suna sa tsoro cikin zuciyar mutane, suna sa tsoro cikin zuciyar muminai, cewa wa'ancan mutane sun shirya muku, irin ƙarfi nasu, irin in sun ka zo irin ta'assar da za su yi muku, irin yadda za su lalata ku. To irin wa'annan ne Allah ke magana da su. Don haka a wannan lokacin wasu malamai sun ce waɗanda ke shiga cikin wannan masu ruru ta ƙarfin kafirai, Ana magana sai ya dinga nuna irin ƙasashen da suka, America tana iya kashe ku cikin minti guda, tana iya kaza. Shi duk abin da yake so ya nuna waɗanda ba musulmi ba, ya tsorata musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Sai ya nuna ma musulmi waɗanda ba ku ba sun fi ku ƙarfin kaza, sun fi ku ƙarfin kaza, sun fi ku ƙarfin kaza. Idan akwai, ko irin yanzu da ake zamne a ƙasa ɗaya, akwai kudu, akwai arewa, akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba. Idan kana son ka zaburar da musulmi ne akan su tashi su dage su yi kaza, ba laifi ba ne. Yana da kyawu ka zaburar da su cewa abokan zaman mu a wannan ƙasar fa sun kai kaza, suna da karatu kaza, suna da shiri kaza, ya kamata kuma ku tashi ku yi iri ne. Wannan ba laifi ba ne, wannan zaburar suwa ne, wannan ƙarfafa gwiwa ne. Amma ka zo kawai ka dinga nuna cewa wayanda ba musulmi ba a ƙasar nan sun tsere musulmi, ya za a yi haɗa su? A'a, kana cikin wal murjifuna fil Madinati, kana cikin masu kawo tsoro a Madina. An faɗi Madina ne domin ta fi girma, amma duk wani garin musulmi haka ne. Bai halatta ka zo kawai ka dinga nuna ma mutane, oh, Sakkwato ai su musulmi su talakawa, waɗanda ba musulmi ba su adda kuɗi, su adda kaza, su adda kaza. Ka dinga faɗin haka nan game da abin da ya shafi ƙasa, a tattalin arzikin ƙasa a Najeriya, a tattalin arzikin kaza a ƙasashen duniya. Kana ce ai musulmin su talakawa, ai su abbasu da kowa, su abbasu da komai. Kana son ka nuna, ka yi musu magana ta kaskasci, ka nuna su kaskastattu ne, ba daidai ba ne. Akwai bambanci tsakanin ka zaburar da mutum, ka jawo hankali ne, ka nuna mai ya kamata ka tashi ka dage domin wa'anda abba ku ba ga irin yadda suka dage. Kaga wannan wa'azi kake yi, wannan jan hankali kake yi, wannan zaburar suwa kake yi. Amma sai kasance ba haka ba ne, kawai kai ka rudu da ƙarfin wa'anda ba musulmi ba, wannan ba daidai ba ne. Baya halatta musulmi ya rudu da ƙarfin wa'anda ba musulmi, komi ƙarfin su, komi yawan su, komai. Musulmi a Madina sun yi zaman su 300 da goma sha wani abu, suka fito yaƙin Badar, suka fuskanci kafirai 700, amma ba su rudu da su ba da yawansu ko a nuna musu ko a ce suka fi ƙarfi. Sun yi zaman su 1000 ne suka fito yaƙin Uhudu, 300 ko ɗaya bisa ukunsu suka fita, aka bar su da mutum 3000 na kafirai, amma ba su rudu da su ba cewa su adda kaza. Sun fi zo Gazwatul Ahzab, amma duk abin da suke zuciyarsu ga Allah, ruɗuwa da kafirai babu kyawu. Don haka babu kyawu ka dinga ta nuna cewa wa'inda ba mu ba su suka fi kaza, wa'inda ba mu ba su suka fi kaza, wa'inda ba musulmi ba an tsere ma musulmi. Kana faɗi faɗi na izgilanci, faɗi wanda zai sa musulmin su ji ƙasa a gwiwa, su yi ƙasa a gwiwa, faɗi wanda zai sa musulmi su ji ashe ba kowa ba ne, faɗi wanda zai sa wanda zai ji ya gane musulmi ashe Najeriya ashe ba kowa ba ne. Su wa'ancan mutanen ai su adda kamfunna, su adda kuɗi, su adda 'yan boko. Kana faɗi ne haka alan ka nuna cewa musulmi su ba kowa ba ne, ba gaskiya ba ne. Abinda ka faɗi ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, kuma ka shiga cikin wal murjifuna fil Madinati. Amma in kana wa musulmi wa'azi ne, kana cewa ku tashi jama'an mu, ya kamata ku falka, mutanen nan sun fi mu 'yan boko, ku tashi ku sa 'ya'yanku boko, mutanen nan sun fi mu kamfunna, dubarar da suke yi kun ga yadda suke su yi kamfunna, kuma ku yi kamfunna. Domin me? Domin Allah ya yi mu musulmi irin wannan magana. Allah ya ce cikin Suratul Anfal, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Sai Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah na wa mu'minai magana, ya ce kun ga kafirai sashen su majibincin sashe ne. Duk sabanin da tsakanin su na fahimta, sabanin da tsakanin su na addinin su, sabanin da tsakanin su na wajajen da suke sallah daban-daban, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su majibintan sashe ne, ba su yadda su yaƙi junan su, ba su yadda su fito su yi ta faɗa da junan su. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, in kuka ki aikata haka ku, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za a samu fitina a bayan ƙasa da kuma ɓanna mai girma. Kaga nan mi Allah yake cewa? Yana nuna muna wani abu da suka yi mai kyawu da yake cewa mu ma mu yi irin shi. Su sun haɗe kai, ba su yaƙin junansu, su ba su faɗa da junansu, ba su mai san junansu a wani abu da zai ƙasƙasta su cikin jama'a. To kuma musulmi kar ku yi haka nan, kuma ku dunkule. Wannan babu laifi. Ka zo yanzu ka ce a kudancin Najeriya ko a mutanen da ba mu ba a Najeriya suna da kaza kaza na tattalin arziki, kun ga dubarar da suke yi, suka kafa kamfunna, suna samun tax da yawa fiye da yadda arewa ke samun tax. Da fetur Najeriya ke dogaro da shi, su adda fetur ɗin nan ba mu ba, ya kamata mu ma manyan mu su yi ƙoƙari a gino muna fetur. Kaga wannan magana ta yi daidai.
Ba ka ce ai su adda fetur, gare su tattalin arziki yake, mu komai ba mu da, banzaye ne, a wannan baya halatta. In ka yaka ka zan wal murjifuna fil madinati, ka shiga cikin masu ba da tsorata muminai da nuna ba kowa suke ba. Kun ga yanzu da aka dawo ana karɓar haraji, sun kasance suke karɓar haraji masu yawa, su adda kamfuna masu yawa. In sabulu ka gani ka diba, sai ka ga an ce Apapa Lagos, sai ka ji an ce Osun. In wannan Milkos za ka sha, sai ka ga an rubuta Osun ko a rubuta Lagos. In Coca, in miza ka sha. To haka mutanen nan fa suna ta gina kamfuna wajensu. Mu mun fi su yawan mutane, mun fi su masu dagewa, ya kamata mutanen mu su gina kamfuna. Wannan magana ka tayi daidai, shine wancan wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Amma kai da alkan irin ma ya burge ka, duk wani ci gaba na kafiri bai kamata ya burge ka ba, wanda ba musulmi ba. Mun karanto a cikin suratul Rum ko? Walakinna aktharan nasi la ya'lamuna, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Qallala shi Allah ke ne kai ba komai ba ne. Walakinna aktharan nasi la ya'lamuna, mafi yawan mutane komai ba su sani ba. Sai Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, suna iya gina gidaje amma suna iya manyan jiragen sama, su adda wannan technology. Sai Allah ya kaskasta shi kafin ya faɗe shi, ya ce la ya'lam, komai ba su sani ba, amma sun san wannan na duniya. Don kada su adda kamfuna, su adda fetur ya rudar da kai. La ya'lamuna ne, sai ka ce ba su da komai wayannan mutane wanda ba musulmi ba su da komai, iyaka ɗan abubuwan duniya ne suke da shi. Mu ma in mun dage za mu samu. Ya Allah ya ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. In kuma babin jawo hankali ne, to dole sai ka jawo hankalin mutane, ka ce to ku tashi, kun ga yadda suka yi suka amfana, kuma ku yi ku amfana. Abinda abba a so ya kasance ka rudu da kuɗin kafiri. Wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. Sadaka kai ya zan cewa ka rudu da ci gaban kafirai, in kai haka ka zan wal murjifuna fil madinati. Ganin yawan masu tahowa yakan musulmi da ci gaban da Farisa da Rum suka yi da waye, sai ya sa munafukai sai su dinga ba musulmi tsoro da su. Sai Allah ya ce wal murjifuna fil madinati, in kuka yi haka lanughriyannaka bihim, za mu dora ka akan su, za mu shuna ka akan su, za mu shishita maka su, za mu watse su, za mu tarwatsa su, zan ba komai ba. Da yawa aka ga masu ƙarfin da yawa Allah ya walakanta su, ya kaskasta su. Duk labarin annabi abin da ke nuna maka haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum 310 ya samu nasara akan mutum 700 da wani abu. Annabi da mutum 1000 ya samu nasara akan mutum 3000. Annabi da mutum 3000 ya samu nasara akan mutum 10,000. Duk lanughriyannaka bihim ne, duk za mu dora ka akan su, komi yawansu, komi ƙarfinsu, komi kuɗinsu, duk ana ganin wannan abu sai kasance an wa musulunci taron dangi, kuma Allah ya bashi nasara. Thumma la yujawirunaka fiha, sannan ba za su yi maƙwabtaka da kai ba a Madina illa qalila, sai kaɗan. Nan munafukan Madina ake magana, amma kuma wannan ayat bata auku ba, ko kuma malamai sun ce sun hannu domin suna jin tsoro, don cewa Allah ya la illam yantahil munafiquna, in munafukai ba su ba irin wayannan abubuwan da suke ba, ba munafucin aka hana su ba, wayannan halayen nasu aka hana su. Da suka ji an ce za a dora annabi a kansu, za a fitar da su Madina, sai suka daina. Don shi ba a samu a tarihi ba annabi ya sa a kashe munafuki ba, ba a samu a tarihi ba annabi ya fitar da su Madina. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, ba zai auku ba. Sannan wannan ya kasance kamar da malamai suka ce mukhalafatul wa'idi min al-karam. Idan ka yi kyaci, Allah ya yi musu kyaci, za mu ɗora ka a kansu, ba za su makwabce ka a Madina ba, ba za su zauna a Madina ba sai ɗan lokaci kaɗan. Kuma ya zan ba a yi musu haka ba, yana nuna ƙarancin Allah. Saɓanin mukhalafatul wa'adi, wanda yake saɓanin alƙawali. In ka ce ma mutum, na yi maka alƙawalin zan baka 10,000, in baka fashi ba, girman ka ya faɗi, ka yi ƙaranta. Amma in ka ce na yi alƙawalin zai yi maka bulala 10, sannan ka ce na yafe ma, sai a ce ka yi girma, baka yi faɗuwa ba. Naka alwa'idu dushi mukhalafatul wa'idi min alkaram. A shi saba ma kyaci, in ka ce na yi maka alƙawari sai na azabtar da kai, sai na baka wahala, sai na yi maka kaza, sai ka zo ka saba, ka ce ka dai yafe, to za a ce kana da karanci, kana da kyauta, kana da girma. Saɓani in cewa ka yi za ka ba mutum ko za ka yi mai abin ƙwarai, in ka saba, ka saba alƙawali, kuma ka yi karanta. Don shi ba a samu an fidda munafukai da Madina ba, saboda wasu hujjoji da dalilai da abin da ke nuna irin fikihu da fahimta ta shugabanci ga Madina, ga mutane. Jifa idan Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, bari in yanke wuya ne in wani yayi munafuci, haka aka yi ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, haka aka yi ga mutane da yawa, kai hatta da waɗanda abin da suka yi ba munafuci ba ne, kawai sabo ne, kama Hatib bin Abi Balta'a. Sai Sayyidina Umar ya ce, bari in yanke wuyansu ya Rasulullah.
Sai annabi ya ce la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Sai ya ce ya kai Umar, kakkai. Ba cewa kai ba su cincinta a yanke wuyansu ba, abin da suka yi bai cincinta a yanke wuyansu ba. Sai ya ce a'a, kakkai. Saboda me? Saboda kada mutane su ce Muhammadu yana kashe sahabbai dai. Su inda waɗanda ba musulmi ba, munafukai aza suka yi duk tare da shi suke, tunda ana ganin su masallaci tare, ana ganin su waje ɗaya tare, in za a fito yaƙi tare, in za a shawara masallaci za a fita yaƙin Uhudu ko za a fita wani yaƙi tare ake da su. To in annabi ya fara kisan su, to za a ce duk wanda ya shiga addinin nan kashe shi ya kai. Yanzu a ce akwai annabi ya kashe munafiki 10, 30, sai larabawan ƙauye su ji labari sai su ki musulunta, su ce wani ma ya ce ya musulunta an kashe shi, wani ma ya ce ya musulunta an kashe shi. Kaga saboda wata hikima ta iya shugabanci da dabarar shugabanci, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe su ba. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai fidda su daga Madina ba, amma dai suna da wani abu babba, mal'unina.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Sai Allah ya ce mal'unina, wayannan munafukai da masu rashin lafiya cikin zukatansu na zina da luwaɗi da abin da ya yi haka, idan ba su hannu ba, da masu sa tsoro cikin zukatan muminai, kuma zai yi dukkanin siffofin na munafukai ne, kamar da wasu malamai suka ce mal'uni na wayannan ai la'antattu ne, ai la'antattu ne. Aina ma thuqifu, duk inda kuka same su, ukhidhu wa qutilu taqtila, ku kama su ku kashe su kashewa. Wannan shine wa'idin da muka ce bai auku ba. Annabi bai kashe ɗaya daga cikin munafukan nan ba, annabi bai hidda ɗaya daga cikin munafukan nan daga Madina ba. Saboda me? Saboda waccan hikimar da muka faɗi. Kaga jumlatan sai Allah ce mal'uni na la'anannu ne. Don haka yana halatta a la'ani aiki da ake yi, amma dai ɗaiɗaiku ne bai halatta a la'anta. Yana halatta a ce Allah ya la'ani kafirai da ke wahal da muminai, Allah ya la'ani mata masu waɗanda ba su sa hijabi, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun fal'anuhunna fa innahunna mal'unatun. Annabi sai ce ku la'ane su, la'anannu ne. Sai a ce Allah ya la'ani mai kaza, mai cin riba, Allah ya la'ani mai cin riba. Amma wani ya buɗe savings account a banki an sa mai kaza, baka cewa wani nan da ke zuwa la'ananne ne, Allah ya la'ane ka wani, ba a haka nan. Ba a la'antar mu'ayyan, kamar ni faɗi ba kafin yanzu, Imamun Nawawi ya hikaito ijma'i, in mutum yayi abin la'anta, mutum ɗaya ba a la'anta tai, don zai yi ya tuba, zai yiwu da wani ijtihadi yayi, zai yiwu da wani jahilci yayi, zai yi lehinka ne ka kasa gamsar da shi da hujjoji na cewa ba a haka nan. Zai yiwu kuma yana cikin inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamala bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Kai da ke la'anta tai, zai yi kana cikin inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa hijab fayasbiqu alayhi alkitab fayamala bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Don haka innamal a'malu bil khawatim. In ba mutun ya mutu akan mutum biyu kawai yake halatta a la'anta, da wanda ya mutu akan kafirci, an tabbata ya mutu akan kafirci kamar Abu Lahabi, da kuma wanda bai mutu akan kafirci ba amma an tabbata zai mutu akan kafirci, kamar wa kenan? Kamar shedan. Shedan shi ɗaya bai mutu ba, har yanzu yana nan da rai, amma an tabbata zai mutu kafiri. Ko kuna ganin zai tuba, zai zo ya anshi musulunci shi ma? Duk tafsiran da aka yi bai taba zuwa ya ansa musulunci ba, saboda ba zai taba zuwa ya anshi musulunci ba. To shi yana halatta a la'ance shi, amma in ba su biyu ba, duk yadda mutum ya yi kafirci, kai ko annabi ya yaƙa, zai iya dawo irin na Khalid bin Walid, zan saifun min suyufillahi al-maslula. Ga a yaƙin Uhudu shi ya jagoranci, aka kashe 70, aka kashe 70 cikin muminai, aka kashe Sayyidina Hamza, aka zubar da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hakuran gaba, amma ya musulunta, ya kyautata musulunci ne. Ya ce Khalid bin Walid sai ya ce radiyallahu anhu. Haka Abu Sufyan, ya ce Abu Sufyan sai ya ce radiyallahu anhu. Haka duk wasu waɗanda yake sun yi haka domin sun juya daga baya sun gyara. To kowanne ne a yau zuciya tana ga Allah, kuma bawan Allah ne, kuma zai yi wancan abin ya hau kai ne. Wannan abu na Allah ya la'ane su, na a kama su a kashe su, ba a wannan shari'a aka fara ba. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wannan Sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl, haka sunna Allah take ga waɗanda suka gabata kafin yanzu duka. In aka yi musu wa'azi, aka ja hankalinsu, aka ce ku daina, aka yi kaza, in ba su daina ba to suna zama mal'unina, suna zama wanda aka la'anta. Don haka ba haka dai Allah ke la'anta ba, ba haka dai Allah ke saukar da azaba ba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Rusulan mubashshirina wa munzirina.
Rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul.
Rusulan mubashshirina wa munzirina, manzanni suna zuwa masu gargaɗi, masu bushara, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujja, kada ya kasance mutane suna da hujja ga Allah. Don shi Allah ce sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu, haka sunna Allah ya take ga wanda suka wuce gaba. La illam yantahil munafiquna, duk yana da alaka da shi ne in ba su hannu ba. Don haka duk zunubin da mutum ke in ya hannu, suna Allah ce abin da ya wuce ya yafe mai, ya gyara, kuma an yi tayi Allah ya yafe ma mutane. Amma sunna Allah ce in aka yi aka yi ya hannu ya ƙi hannuwa, to zai zama mal'uni ne cikin wanda aka la'anta. Don haka sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu juyawa ba, ba za ka samu musanyawa ba ga sunna Allah. Abinda yake haka yake yi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyin da muke ansawa. Kafin nan akwai taimakon marayu da za mu yi gobe. Za mu rufe taimakon marayu gobe, za mu rufe karɓar taimakon marayu. Don haka za mu yi neman taimakon marayu yau, za mu yi gobe. Mun al'adanci in muka yi yau ba mu yi gobe, amma saboda gobe ne na ƙarshe za mu yi yau, za mu yi gobe. Don haka inda rabonka za ka samu ladan marayun nan, to ka ba da naka. In kuka ga cikin waɗanda aka ba taimakon nan ɗazu, ko ga yadda wata kuka, wata jin da ita ce ta rance da Allah komai bata tanadan ma marayunta ba, kawai haka ta ga waɗannan kuɗin kamar wata aljanna an sata. To da ka gani sai ka ji daɗi akwai naira ka 20 ciki ko naira ka 100 ko naira ka 50 ciki. Don haka ku taimaka yau da gobe mun rufe, daga gobe shikenan insha Allah ba za mu yi amsa tallafi ba. In mun zo rufe tafsiri za mu faɗi ko nawa muka samu da marayu gida nawa muka taimaka ma da su da duk yadda aka yi insha Allah. Tayyib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Allah, a taya ni roƙon Allah in dace da mata ta gari kuma in haifi ‘ya'ya masu irin halin sahabbai.
Allah ya baka ya ba mu gaba ɗaya, duk muna so. Bismillah.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta malam. Menene hukuncin fitar da mata ke yi ɗiban ruwa da zuwa gona da zuwa aikin gwamnati da zuwa biki? Allah ya taimaki malam.
Dukkanin waɗannan hita in akwai sharuɗan hita yana halatta su fita. Na farko ya ce mai gona.
Gona.
Lokacin Annabi sallallahu alaihi mata na zuwa gona. Asma'u matar Sayyidina Zubair yayi Aisha tana zuwa, ita ke zuwa ta ɗauko ruwa, ta je gonar dabino ta ɗauko abincin da doki zai ci. Har wata ran Annabi sai gane ta ya ce ya rage mata hanya, ta ce da tuna ga kishi na Zubair ne zan ban yi ba. Haka mai takaba ma da ta ce ma Annabi tana son ta je gonarta domin ya ce je gonarki zai yiwu ki ci kuma ki sadaka da abin da ki samu. Haka zuwa gona yana halarta mata su je gona akan sharaɗi na sa hijabi da sharaɗin tsoron fitina da sauransu. Na biyu wurin aiki, shi ma malamai wannan zamani sun yi fatawa da cewa yana halarta mace ta fita aiki, musamman misali likitanci, in bata fita ba to wa zai diba mata musulmai, musamman koyarwa. In bata fita koyar ba, idan mai hijabi da niqabi bata je ta koyar da yaranka ba, mai mini skirt za ta je, mai attachment na gashi. Shi kaɗai tarbiyya ce kawai, ya kasance wadda ke koya musu karatu mini skirt gare ta, tarbiyya da take ba su kenan, ya zan cewa attachment gare ta na gashi, shi kaɗai koyarwa ce. Su ma su kakai tsammanin wai za su koyi physics da chemistry, wannan ma shi ma suna koyo shi. In maka ta faɗi ta ce Jesus ta ɗauka, shi ma koyo ne.
Haka dole matan mu su fita su yi wannan da duk wani aiki da ya kama da wannan da ake buƙata, da gona da aiki da mece da biki. Ne biki ana nufin yayarta ta haihu, haka za a je gidan yayarta, mata ne za a haɗu a ran da ake zanen sunan ko yayi barka, yana halatta. Mamarta ta haihu, ka auro ta, a haihan mata kanwa a gidansu, za ta tafi yadda ake biki, mata ɗaya ne, ba biki wanda ake cuɗannuwa maza da mata ba. Za a yi auren yayarta, za a yi bikin auren kanwarta, za a yi na kanwarka ta je, wannan duk yana halatta muddin dai an yi shiga ta shari'a kuma ba a yi ikhtila'i ba, ba a yi cuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, ko ya halatta namiji ya kitso idan yana da gashi mai yalwa?
Bai kamata ba, kun ji? Bai kamata ba namiji da a irin wajenmu ya yi kitso, saboda ba al'adarmu ba ce, kuma ana iya haranta mai akan yayi koyi da waɗanda ba musulmi ba. Amma asali shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam maza suna kitso, mata suna kitso, kuma bai zan cikin abin da yasa ya zan kamancece ne wani da wani ba. Hassan bin Ali bin Abi Talib yana da kitso, gashi ne na kice shi yasa baya, kamar da hadisi ya zo a cikin Sunani Abi Dawuda. Sannan Ummu Salma mata Annabi sallallahu alaihi ita ma tana kitso, tace ya Rasulullahi inni imra'atun ashuddu dhafra ra'si afa anquduhu idza ana tasaltu min aljanabati, ga wata riwaya min wal haidi, inni mace nake mai kice gashi na, domin ta nuna ba duk mata ka kice gashin su ba lokacin, amma tana cikin masu kitso. Don haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam maza suna kitso, mata suna kitso, amma bai zama abin koyin maza da mata ba. Har yanzu akwai maza da muka yi karatu da su Madina wanda suna kitso, ne ɗabi'a su ne, al'ada su ne, namiji na kitso zuwa baya, wannan bai cikin kama da mata. Amma nan wajen mu ba a yi, saboda nan wajen mu ba namiji baya kitso, nan wajen mu waɗanda ke yi ba mutanen kirki ke yi ba. Don haka man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Don haka a nan wajen mu ba za mu ce kai kitso ba. Abinda sa mu cewa namiji yayi kitso haramun ne, saboda haramun lafazi ne na shari'a. Idan Hassan bin Ali bin Abi Talib ya yi, har yanzu yana halatta a yi, wasu cikin sahabbai sun yi. Ba za ka zo ka ce addinin ba na Hausawa ba ɗaya ne, ba za ka ce tunda ba a yi wajen Hausawa ba za ka yi ba, za su yi ba. Za ka irin wannan abubuwan yana tafiya da al'ada, kamar sa zane ne. Nan wajenmu mata ka sa zane, in ka je irin Somalia, in ka je irin Indonesia, in ka je irin Malaysia, in ka je irin wasu ƙasa irin Kenya, duk kuma can maza kuma su suke saka zani. Don haka ba za ka ce namiji ya sa zane haramun ba ne. Abinda kake cewa in ka ce haka, ka ce duk wa'ancan ku zo ku koma Hausawa, addini Hausawa kawai da suke yi. Na yi ta baku labarin na har ya kasance ya yi yawa, wanda wani ya dibe mu cikin aji ya ce wani ɗan Sudan ne mai yana da alamun tsoron Allah da komi zai wa'azi, ya dibi babbar riga ya ce ku ji tsoron Allah, sa wannan ba ya da kyawu, yanzu kayan mubazaranci, ga wata ciki ga wata waje. Saboda kawai shi ba al'ada ta bace. Wanda ya gaya mai yana da baki sosai, wani ne yanzu yana aiki Jaiz Bank, sai ya ce mai a wake kai yanzu wannan randa ba da kake sawa akan ka baka ce ka san 'yan Sudan katon rawani suke yi. Shi wai hujja ta cewa sa riga babbar riga babu kyau, wai za ta iya wa wani, kai ga ka samu yar ciki da wando, ita ka ba da ita wani yadda bai samu riga ba ya sa. Sai ce kai wannan rawanin da kake gudan kato shi ma baya wa mutum 10 tuwahi ya ɗibe musu. Sai ya yi shi saboda mai saboda waɗannan abubuwan al'ada ne. Da haka babbar riga zai yi ka ta wani waje wani ya maka wa'azi cewa ka yi mubazarancin yadi maimakon ka tsaya da ciki, shi ma wani zai yi ya tayi. Duk waɗannan abubuwan al'adu ne, ba a haranta su, ba a kaza. Don haka ba za ka ce duk wanda ya sa zane, namiji ba ya sa zane haramun ba ne, sai mu ce namijin Bahaushe ba ya sa zane domin mata ke sawa a wajen shi. Mu ce namijin Bahaushe ko namijin baƙar fata baya kitso domin mu a wajen mu mata ke kitso, amma ba za ka ce haramun ba ne, ga Hassan bin Ali bin Abi Talib yayi, ga wasu daga cikin sahabbai sun yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce
Na? In ya ɓanna?
In ya bar Najeriya.
Ko ina ya tafi bai kamata ya yi ba, saboda yin je can ma baƙaƙe yan uwa na duk duniya kan ga baƙi da kitso takwali ne. Bismillah. Ya? Eh, so sai irin bararoji, kaga su ai gashin su yana da yawa, kaga ba baƙaƙe ne irin mu ba. Ai bismillah.
Kan wakan ya ce, malam, ko ya halatta mutum ya yi sallah da riga mai hoton wani ko makamancin haka? Saboda na ji sun ce bai kamata ba.
Lalle bai kamata ba.
Amma wai ana iya juya ta kamar a birkice ta?
Eh, ana iya juya ta a birkice ta. Bai kamata ba a yi a shiga masallaci da hoton wani. Ba a shiga masallaci da hoto. Shirka ta farko da ta fara aukuwa ta hotuna ne a masallaci.
Haka hoton wani malami ko wani shehi ko wani waliyi ko wani ɗan ƙwallo ko wani ɗan kiɗi ko wani musulmi ko wani kahiri ba a shigowa da shi a masallaci. Sai ga mutane su shigo da hoton kahirai 'yan ƙwallo ko kahirai mawaƙa a cikin masallaci, abu ne wanda babu kyawu. Haka ba a sallah da hoton zane mai hoton ɗan siyasa, ba a sallah da shi. Riga mai hoton ɗan siyasa ba a sallah da shi. Mai hoton ɗan ƙwallo, mai hoton kaza, duk ba a sallah da su. Kuma asali bai ma dace a yi irinsu, bai ma dace a sa su a jiki ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ko wali ne.
Sallah akwai ta?
Eh, akwai sallah.
Malam, barka da yau. Don Allah malam, na tambaya. Ko ya halatta mace budurwa ta yi ma maza sallama, ko su ma maza su yi ma mace sallama, kuma baliga? Don na ji bayanin ka, amma ina neman ƙarin bayani.
Mun taɓa ansa wannan. In kana neman cikakken bayani, na gaya ma akwai bidiyo da na yi na hukunce-hukuncen sallama, akwai shi a YouTube. In ka diba duk za ka samu. Eh, yana halatta mace ɗaya ta wa maza da yawa sallama. Idan jama'an maza ne, ta biyo ta iske maza da yawa bakin wuri, ta yi musu sallama, babu laifi. Haka namiji ya wa jama'an mata sallama, babu laifi. Ko kuma mace wadda ta tsufa namiji ya yi mata sallama, ko namiji wanda ya tsufa mace ta yi mai sallama. Amma waɗanda yake suna da shekarun da suna shawar juna, su ne baya halatta su wa juna sallama in sun keɓanta kuka biyo ko cikin jama'a ko ina ne ma, inda su ɗaya ne wasu wasu. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara ma malam imani da nisan kwana da jikan magabata. Amin. Malam, wannan tambaya ka yi ta amsa ta, amma don Allah ka taimaka ka kuma ƙarin bayani. Ita ce, idan mutum zai sallar tahajjud, to su wasu malamai sun ce ba sai ya yi sallar ashan ba. To malam, muna neman ƙarin bayani akan wannan tambaya. Allah ya taimaki dokta.
Eh, haka ya fi, domin magana Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Umar ya zo ya sa mutane suna sallah ƙarƙashin Ubayyu bin Ka'ab. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarawihi da mutane kwana 3 ya daina. In kun tuna na gaya muku, shi Sayyidina Abubakar, shi lokaci ne shekara ta biyu da ya yi extension ne na shekarun da Annabi ya yi, su gaba ɗaya komi daidai ne. Don shi lokacin Sayyidina Umar, duk yadda Annabi ya tafiyar da gwamnati haka yake tafiyar da gwamnati. Don haka ko tarawihi ba a yi ba lokaci ne, saboda me? Saboda an bari lokacin Annabi haka yake ta tafiya. Lokacin Sayyidina Umar da ya zo ya iske suna sallah a masallaci, sai tattara su ƙarƙashin Ubayyu bin Ka'ab, ya sa Ubayyu bin Ka'ab ya ba su sallah. Wata ran ya zo yana rangadi, da ya ga suna sallah sai ce: "Ni'matil bid'atu hadhihi wallati yanamuna anha khair." Ya ce madalla da wannan abin da suke yanzu. Ya ce mata bid'a lugawiyya, wata abu ne wanda an yi shi lokacin Annabi, an daɗe ba a yi ba, ana ce mai an daɗe ba a yi ba, ana ce mai haka dan bid'a. Ya ce amma wanda suke bacci can ƙarshen dare tafi wannan. Wata nonaka da tahajjud tafi tarawih, shi shine wallati yanamuna anha khair, wadda suke bacci a kanta ta can ƙarshen dare tafi in guda za ka yi da tarawih da tahajjud, kamar wayanda a cikin itikafi kuma guda za su yi, to gara ka yi tahajjud kuma ka tsaya tare da liman har ya ƙare, a yi raka'a 11 da kai yafi. Sai kasance lokacin da ake tarawih kana wani azkar ko kana karatun Qur'ani ko kana wani abu. In ka ce kana iya yi duka, ka yi duka, babu matsala. In ka yi wuturi ga ta farko, ba za ka yi wuturi ga ta biyu ba, ko kuma nan kana iya bari ka je can ka haɗa sai ka yi wuturi gaba ɗaya. Duk yadda ka yi yayi, amma dai jin in guda za ka yi gara wallati yanamuna anha. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya ƙara mana lafiya. Wai ya halatta idan mutum ya biya sadakin mace kafin a ɗaura aure, in ya zo gidansu ya sallama, ya ba ta hannu?
Kuɗin marayu Ba ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Ina aka samu na kuɗin marayu?
Suna da suna da
Tayyib, yau mun yi magana itikafi yau, kamar yadda muka ce da yau da gobe za mu yi neman taimakon marayu, kuma daga gobe mun rufe insha Allah sai wata shekara. Wanda aka zagaya ne yanzu an samu 37,200 da 100 da naira 20. Allah ya saka da alkhairi. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.